Kanin labaran da muke tafa da su. Fiye da ɗaliban Nijar da ke karatu a Faransa 400 ne ke makale a ƙasar bayan da suka rasa samun visa. Hafsan sojojin Sudan ya ziyarci Masar daidai lokacin da yaƙi ke ƙara tsananta a yankin Darfur. Wata kotu a Pakistan ta rushe hukuncin kotun da ta yanke wa tsohon Firaminista Imran Khan hukuncin ɗauri a gidan yari. Kuma da yanzu kuma ga cikakkun labarin. A jamhuriyar Nijar, juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar ya soma yin illa ta fannin ilimi tsakanin Nijar da Faransa. Saboda yadda yanzu haka ɗaruruwan ɗalibai 'yan Nijar da ya kamata su shiga jami'o'in ƙasar ta Faransa a bana ba su samu biza ba saboda isa wato ta isa ƙasar Faransan kenan. Wakilin Mubarak Arzika ya aiko mana da wannan rahoto.
Sabbin ɗaliban 'yan Nijar da dama ne matsalar rashin samun vizan zuwa ƙasar ta Faransa ke ƙoƙarin jawo mace ga karatunsu shekarar ta bana, in ji shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Faransa, Adam Umaru.
'Yan makaranta guda 400 zuwa 500 ake jiro su hoto daga Nijar su zo nan karatu ba. To a yau inda zaman da ake ciki, da yawa daga cikinsu ba su samu visa ƙinsu ba. Sauran sun tsaye sun ajiye takardunsu na tambayar visa ƙin, sauran kun ba su ma yi dosiye kin suka aje ne ba. To kuma yanzu yadda ake ciki, consulat ta horon shi ta ruhe.
Masu lura da al'amura na ganin wannan matsala na daga cikin tasirin da juyin mulkin da ya hambarar da hukumomin jamhuriya ta bakwai ke tattare da shi. Nasiru Saidu shine shugaban ƙungiyar Murya Talaka.
Matsala ce wadda ta shahi ƙasashen guda biyu, kuma a yanayin da ake ciki akwai wuya a samu a ciwo kanta da gaugawa, duk da yake lamari na karatu ko na rashin lahiya da sauransu ya kamata a ce ana kawo sassabci a cikin wannan ɓangaren fiye da wasu ɓangare na diplomasiya.
Sakataren yaɗa labarai na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗaliban Nijar USN, Alasan Budal, ya ce suna da masaniya akan wannan matsala.
Jiya ma muna nan mun yi rencontre, mun yi babban muhawara tun da sa har da maraice tare da sabon minista mai kula da ilimi mai zurfi. Mun kwatanta mishi, ya jaddada mana da cewa in Allah ya yarda cikin kwanaki na tahe za su samu su magance wannan al'amarin.
Sai dai matsala na buƙata a dube ta da gaggawa, ganin makonni 2 kacal suka rage a koma karatun. Baro Arzika, Niamey, RFI. Sabbin ɗaliban 'yan Nijar.
Ministar da ke kula da ƙasashen Turai da kuma harkokin wajen Faransa, Catherine Colonna, ta yi wa taron jakadun ƙasar na shekara-shekara jawabi, inda ta taɓo rikicin da ke faruwa a Nijar da sojojin da suka yi juyin mulki ke zargin Faransa. Ga kaɗan daga cikin kalamanta.
Au Niger, ceux qui servent les autorités légitimes ont choisi cyniquement d'usurper le pouvoir.
A Nijar, waɗanda ke aiki da zababbiyar gwamnatin ƙasar sun karɓe iko tare da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, yayin da babu wani abin kirki da zai fito daga matakin, ganin yadda lamuran tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar. 'Yan ta'addar da suka rasa sakat yanzu na zafafa hare-haren su tare da bayyana nasarar da suke samu. A yau, Faransa ta ɗauki matsayinta na neman ganin an dawo da doka da oda da shugaba Bazoum. Kuma za mu yi haka ko da wasu na shakku a kai, watakila saboda rudanin da suke da shi akan manufofin dimokuraɗiyyar da suke ikirari. Saboda hanyar da waɗannan masu juyin mulkin suka ɗauka mai haɗari ce, yana nuna barazanar taɓarɓarewar tsaro a yammacin Afirka da taɓarɓarewar tattalin arziki da siyasa da kuma rikicin zamantakewa duk a Afirka da ke makotaka da mu.
Des crises économiques et sociales, et ceci dans cette Afrique qui est notre voisinage immédiat.
Ministar da ke kula da ƙasashen Turai da kuma harkokin wajen Faransa, Catherine Colonna. Ƙasar Algeria ta kaddamar da shirin sasanta rikicin siyasar Niger sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi, inda take buƙatar samar da gwamnatin riƙon ƙwarya na watanni 6 a ƙarƙashin shugaban farar hular da zai shirya zaɓe. Ministan harkokin wajen ƙasar Ahmed Attaf ya sanar da hakan bayan ya ziyarci wasu ƙasashen da ke yammacin Afirka domin samun maslahar rikicin da kuma kaucewa amfani da ƙarfin sojin da ECOWAS ke shirin yi. Ƙasar Algeria ta daɗe tana adawa da barazanar amfani da ƙarfin soji, inda take nuni da irin matsalar da aka shiga a Libya sakamakon hallaka shugaba Muammar Gaddafi a 2011. Daga cikin shirin na Algeria hadda shirya taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan lamarin da zumman mayar da doka da oda a Nijar da kuma ba da kariya ga ɓangarorin da ke rikici a ƙasar, tare da wani shiri na ci gaban yankin Sahel. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi na biyu na aikin janye dakarun kiyaye zaman lafiyar ta Amali zai kasance da matuƙar ƙalubale sakamakon ƙurarren lokacin da take da shi da kuma yanayi na rashin tsaro.
Yanzu saura watanni 4 kawai ya rage wa rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira MINUSMA ta kammala janyewa daga Mali bayan shafe shekaru 10 tana aikin tabbatar da tsaro a ƙasar da ta tsunduma cikin rikicin 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi. A farkon wannan shekara dai gwamnatin sojin Mali ta umarci Majalisar Ɗinkin Duniya ta janye jakarunta daga ƙasar biyu bayan janyewar na Faransa. Ga kaɗan daga cikin kalaman mai magana da yawun magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric.
That our base in Menaka was successfully closed on
Mun samu nasarar rufe sansaninmu na garin Menaka a ranar Juma'a, kuma mun mika shi ga hannun gwamnan farar hula na yankin, wanda shi ke wakiltar gwamnatin rikon kwaryar Mali. Wannan aiki, wanda ya hada da rufe sansanonin da aka yi kwanan nan a Bandiagara na tsakiyar Mali da kuma yankunan Baron Gundam a Timbuktu, shine ya kawo ƙarshen aikin janyewar. Kawo ƙarshen aikin da muka shafe shekaru sama da 10 muna yi a cikin watanni 6 abu ne mai wahala da sarkakiya, wanda ya hada da rufe sansanoni 12 da kuma wani sansanin wucin gadi guda ɗaya, tare da janye kusan dakaru 13,000 masu aikin kiyaye zaman lafiya.
Uniformed peacekeepers.
Kalaman mai magana da yawun magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric. A Najeriya kuwa, zarge-zargen cin hanci da rashawa ne ya mamaye majalisar dokokin ƙasar yayin da ake zargin 'yan majalisar, wato kwamitin majalisar dokoki ko kuma na wakilai, da karɓar cin hanci da rashawa daga wasu hukumomin gwamnati don tabbatar da ayyukansu. Ga Azima Bashir Aminu da cigaban labarin.
Binciken da jaridar Premium Times ta gudanar ya nuna cewa yanzu haka kwamitin ya juye zuwa matattarar rashawa bai da mambobinsa ke tilasta wa shugabannin ma'aikatu biyan makudan kuɗaɗe don kaucewa kwarmata sunayensu. A baya-bayan nan ne zarge-zarge suka tsananta game da yadda kwamitin ke tatsar ma'aikatan, ciki har da manyan makarantu da ke sassan ƙasar. Sai dai jaridar Premium Times a Najeriya ta ce kusan dukkanin sassan gwamnati da wannan kwamiti ya bincika, jami'ansa sun yi amfani da damar wajen tatsar makudan kuɗaɗe a matsayin na goro, ciki kuwa har da shugabannin jami'o'in tarayya 51 waɗanda kowannensu ya biya miliyan 2 a asusun ajiya a bankin Providus. Haka zalika shugabannin kwalejin kimiyya da fasaha na gwamnatin tarayya 35 da kuma shugabannin kwalejin ilimi na tarayya 27 waɗanda su kuma kowannensu ya biya naira miliyan 3 3.
Hukumar bada agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta sanar da mayar da 'yan ƙasar kusan 298 zuwa gida daga ƙasar Libya tare da sada su da iyalansu bayan da mahukuntan ƙasar suka sake su daga gidan yari. Hukumar ta NEMA ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce an yi nasarar kwaso adadin mutanen ne a aikin da ta fara tun ranar 21 ga watan Agustan da muke ciki. Sanarwar ta fayyace cewa mutane 298 ɗin sun haɗar da mata 124 da maza 174, sai jarirai guda uku da ƙananan yara shida. Babban hafsan sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya kai ziyara a ƙasar Masar a karon farko da ya fita daga ƙasar zuwa wata ƙasa tun bayan barkewar rikici a watan Afrilu, wanda ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane a Darfur. Shugaban mulkin sojin na Sudan ya kai wannan ziyara ne domin tattauna batutuwa da ka iya samar da mafita a ƙasar. Nasir Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Yayin da Abdul Fattah al-Burhan ke ziyarar tattaunawa da takwaransa na Masar Abdul Fattah al-Sisi, jami'an kiwon lafiya da masu nazari kan rikicin na Sudan sun bayyana cewa an kashe fararen hula 39, yawancinsu mata da ƙananan yara, a wani harin da aka kai a Niyala, birni na biyu wajen girma a kudancin Sudan na yankin Darfur, inda ake gwabza fada tsakanin sojojin ƙasar da dakarun sa kai na RSF. A ganawar tasu, ofishin Sisi ya bayyana cewar shugaban ya sake jaddada matsayar Masar na tsayawa tsayin daka ga Sudan da kuma goyon bayan tabbatar da tsaronta da kwanciyar hankali da kuma mutunta yankinta. Fada tsakanin sojojin magoya bayan Alburhan da dakarun da ke goyon bayan mataimakinsa kuma shugaban RSF ya barke ne tun daga ranar 15 ga watan Afrilu, wanda ya salwantar da rayuka. Alburhan na ziyarar ce domin samun goyon baya.
Bayanai daga Somaliya na cewa mayaƙan Al-Shabab sun sake ƙwace wasu ƙauyuka biyu da sojojin ƙasar suka kwata daga hannunsu a baya-bayan nan. Rahotanni sun ce mayaƙan sun farwa sojojin ne cikin dare, kuma a iya kwatanta wannan arangama da kare jini biri jini, don ko kowane ɓangare ya sha wuya. Wasu majiyoyi daga asibitin sojojin yankin Koswain sun ce yanzu haka sojoji fiye da 50 ne kwance a asibiti suna karɓar magani Saboda raunukan da suka samu a yayin bata kashin. Wannan na zuwa ne watanni 6 bayan da shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mahmud ya sha alwashin kawo ƙarshen Al-Shabab a ƙasar. Ɓangaren adawa a Gabon ya yi iƙirarin lashe zaɓen ƙasar tare da sabunta kira ga shugaba mai ci Ali Bongo Ondimba kan ya fara shirye-shiryen miƙa mulki. Ka misali na da cigaban rahoton.
A lokacin wani taron manema labarai da shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar jam'iyyar adawar Gabon, Albert Ondo Ossa, wanda tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata ya yi kira ga shugaba Ali Bongo kan cewa ya amsa shan kaye a zaɓen ƙasar. Ya ce ko shakka babu shine wanda ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar. Har ya zuwa yanzu dai hukumar zaɓen Gabon bata fitar da sakamakon zaɓen na rana Asabar ba, yayin da ɓangaren adawar ke zargin tafka magudi, amma sai dai Ondo Ossa ya ce babu kumbiya kumbiyar da za ta iya sauya kasancewarsa wanda ya nasarar lashe zaɓen. A wani gangami da ya gudanar a jiya Litinin bayan da mahukuntar Gabon suka sanya dokar hana fita tare da katse intanet, Ondo Ossa ya ce sakamakon zaɓen da suka tattara ya nuna cewar shine ke da rinjaye a dukkanin sassan ƙasar. Shi dai shugaba Ali Bongo na neman wa'adi na uku ne a mulkin ƙasar.
An gaishe ka ka misali. To a jira kuma sai sharhin jaridu kai tsaye, kuma muna tare da Ahmad Alhassan wanda ya shigo domin kawo mana sharhin na jaridu.
To sannu da aiki, Rukayya. Kafin fara sharhin, wai bari in tambaye ki, mata sun iya cizo ne?
Ana yi.
To bari ki To bari ki ji, jaridar The Punch da ake wallafawa a Najeriya ta rubuta wani labari da ke cewa wata mata ta gutsure kunnen makwabcinta a kan rikicin kuɗin wuta.
Wace ce ta cijiwa? A ya cancanta.
Kuɗin wutar lantarki kuma.
A Najeriya kan dai akan kuɗin wutar lantarki ya cancanci ta gutsire masa kunnen.
To jaridar ta ci gaba da cewa Opelowa Agoro mai kimanin shekaru 39 ta gutsure kunnen Olarufomi Florunso a ranar Lahadin makon jiya. Lamarin ya faru ne a titin Orutike da ke yankin Igbode a jihar Ogun. Jaridar ta tattaro bayanan da ke cewa kamfanin rarraba wutar lantarki ne ta katse wutan gidan da suke haya. Saboda haka al'umman gidan suka bada koko suka ɗora alhakin karɓan naira 500 a hannun kowane mutum da ke cikin gidan.
Idan a haɗa a biya kuɗin wuta.
Don a biya kuɗin wuta, amma fa ita wannan mata tana zuwa gurin shi sai ya ce shi fa akwai jiƙaƙƙiya a tsakaninsu, saboda haka ba zai bata ba. Ita kuma kawai sai ta yi hanzari Ta kamo rigan shi ta jawo kusa da kunninta, kawai sai ta aikata masa na karnuka.
hukunci a hannu. In ce ko dai da ta cije shi ya biya 500 ɗin.
Ina ake magana 500 bayan ya riga ya tsinka kunne, ta tsinka masa kunne?
To Allah ya taƙaita.
Zance yana gurin 'yan sanda. To yanzu ka bari mu je Ghana da jaridan Ghanaian Graphics, wanda ta wallafa wani labari da ke cewa an dakatar da mataimakin shugaban makaranta wani, wato makaranta kenan, baya ya yi wa ɗalibansa dukan a kawo wuƙa.
To.
Mahukuntan ilimi a Ghana ta yi Allah wadai da wannan mataki nashi ko wannan jibga da yawa wannan yarinya. Faifayen bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna yadda fuskar ɗalibar yake a gugurje. Saboda haka, domin ramawa kura aniyarta, mahukunta a cikin wata sanarwa ta tuɓe wa malamin rigan malinta yayin da ta ɗauki nauyin yin jinyar yarinyan kuma.
To Allah ya kyauta.
Mahukunta kuma sun tabbatar da cewa daraktan yankin da hukumar makarantar sun haɗa kai da jami'an tsaro domin bin diddigin lamarin. To bari mu je ƙasar Kenya da jaridan The Nation Kenya ta rubuta labari akan sabon samfurin uniform da jami'an 'yan sanda wato za su fara amfani da shi kenan. Wannan sabon kayan sarki, in ji jaridan, zai maye gurbin wanda ake amfani da shi tun shekarar 2018. Sabon samfurin an gabatar da shi ne gaban jami'an 'yan sanda a ofishinsu da ke kudanci, aka kuma ba su damar su yi sharhi a kai. Ban sani ba ko ke ma za ki sharhin.
A'a, to ai ni da ba 'yar Kenya ba, 'yan Kenya za a bari su yi sharhi kan wannan sabon uniform, in ji Hausawa.
So da dama kikan kasancewa malama faɗi ba a tambaye ki ba ai. Jaridar ta The Nation ta Kenya ta ce a watan Fabrairun wannan shekara ne sifetan 'yan sandan ƙasar Japhet Koome ya ba da wannan samfuri a lokacin tattaunawa da mataimakinsa. To sai mu koma kan wannan labari dai da aka yi ta murmura wanda na ji Kamis ya yi batu a kai na mai sumbata.
Kwarai da gaske.
Eh.
To a Birtaniya kuwa, jaridar The Mirror da ake wallafa a birnin London ta yi sharhi ne kan yadda mahaifiyar shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Sipaniya ɗin ta fara wani yajin aikin cin abinci na nuna ɓacin ranta akan tuhumar da tawagar masu shigar da ƙaran ƙasar ta fara yi wa ɗan nata. Jaridar ta ruwaito cewa tuni mahaifiyar tasa ta bayyana, wanda aka bayyana sunanta da Angles Barjar, ta kulle kanta a wata majami'a a inda wato a
Za ta yi yajin cin abincin kuma watakila za ta hada da addu'o'i kenan.
Za ta yi yaji kuma ta hada da addu'o'i.
To an gaishe ka Ahmad Alhassan, muna godiya.
To na gode.
R F I Radio France International.
Ta haka yake, yanzu kuma labaran namu za su dora. Rundunar sojin saman Najeriya ta kaddamar da hare-hare da zumar daƙile ayyukan ta'addanci a wasu gurare da ake fasa bututun ɗanyen man fetur, inda ake sanya ƙasar asarar ganga sama da 400 kowace rana, wanda aka kiyasta kuɗinsa akan sama da dala miliyan 4. Wannan ya sa mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu jagorantar wata tawagar ministoci da hafsoshin tsaro da kuma jami'an NNPC zuwa yankin Neja Delta domin ɗaukar matakin gaggawa a kai. Murtala Adamu Ibrahim ya aiko mana wannan rahoto daga Kalaba.
Shekaru da dama kenan da tsagerun yankin Niger Delta da kuma wasu shafaffu da mai ke fasa bututun mai a yankin, wanda yake babban laifi ne a hukumance. Iya Marshal Abubakar Bala Hassan ya shaida wa manema labarai irin matakin da suke ɗauka.
Your resolve to be hard on crime and criminality in the state as
Mun sha alwashin yakar matsalar tsaro a yankin Neja Delta. Haka zalika, muna ba ku tabbacin cewa rundunar jami'an tsaron sojin sama mun shirya tsaf domin ba da tsaro kamar yadda ya dace a faɗin yankin Neja Delta baki ɗaya. Jami'an tsaronmu ba za su yi ƙasa a gwiwa ba.
Negative consequences on Nigeria's national security.
Jihar Rivers na ɗaya daga jihohin yankin Niger Delta inda barayin man ke cin karensu babu babbaka. A yayin bikin kaddamar da shirin matakin sojin, Siminalayi Fubara, gwamnan jihar Rivers, ya bada tabbacin cewa gwamnatin sa za ta bada gudunmawa sosai a kai.
I want to appeal that you try as much as you can, work with you to reduce.
Ina mai tabbatar muna cewa za mu iyakacin ƙoƙarinmu na ganin an kawo ƙarshen masu yi wa tattalin arzikin zagon ƙasa. Ba shakka kun taka gagarumar rawa wajen yakar waɗannan tsagerun. Ina sa rai idan mun haɗa kai an yi aiki a tare, ba abin da zai gagare mu wajen tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin namu.
You play a very strategic role. It's impossible for us to conquer because we want issue of bunkering.
Mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya yi wannan kira a lokacin da ya jagoranci manyan jami'ai a fannin tsaro, yayin da kuma ya ja hankalin al'ummar yankin da su bada haɗin kai wajen bada bayanan sirri.
As you see us here, this is the entire federal mine.
Kamar yadda kuka gan mu a nan, mu jigajigai ne na gwamnatin tarayya ta ɓangarori da dama. Akwai ministoci, NNPC da kuma wasu mukarraban gwamnati. Duka muna tare a nan. Wannan shine zai nuna zahirin yadda muke ƙoƙari, babu dare babu rana. Kamar yadda ministan tsaro ya faɗa, ya isa haka. Dole ya samu sabon babi.
Like what the Minister of Defense, enough is enough. Open a new chapter.
Haka zalika, a nasa ɓangaren, ministan tsaron Najeriya Abubakar Badaru ya ce a shirye suke tsab domin ganin cewa an shawo kan matsalolin.
The team.
Tawagar da ke kunshe da masu ruwa da tsaki da kuma sauran jami'an tsaro ta ɓangaren man fetur da kuma gas suna aiki tukuru domin kawo ƙarshen wannan matsala ta kowace hanya, domin kawo sauyi ga ƙasarmu da kuma kawo gagarumin ci gaba.
Karamin ministan man fetur Ekperikpe Ekpo kira ya yi zuwa ga shugabannin yankin suna da tasu rawa da za su taka wajen ganin an samu cigaban yankin a fannin tsaro da kuma tattalin arziki ya haɓaka.
All this illegal bunkering and
Tawagar da ke kunshe da masu ruwa da tsaki da kuma sauran jami'an tsaro ta ɓangaren man fetur da kuma gas suna aiki tukuru domin kawo ƙarshen wannan matsala ta kowace hanya da kuma kawo gagarumin ci gaba.
A shekara ta 2022, lokacin gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, an baiwa tsohon dan tsigirin Niger Delta Ekpemupolo wato Tompolo kwangilar naira biliyan 48, kamar yadda rahoton ke cewa, domin bankaɗo sirrin masu satar ɗanyen man fetur, amma har yanzu haƙar bata cimma ruwa ba. Murtala da Ibrahim Kalba, RFI Hausa.
Mazauna Timbuktu da ke ƙasar Mali na cikin mawuyacin hali a sakamakon ƙawanyar da mayaka 'yan ta'adda suka yi wa garin na makonni 2, babu shiga babu fita, abin da ya haifar da yunwa ga jama'a. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan ke faɗaɗa kai, wato kama sabbin gurare a yankin arewacin ƙasar. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. El Harun Muhammad na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna dangane da wannan al'amari da kuma irin barazanar da yake yi wa ƙasar, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Dr. El Harun Muhammad, ya kake kallon wannan matsala ta 'yan bindigar ƙasar Mali da ke ci gaba da ƙwace yankuna daga hannun sojojin gwamnati?
Wato halin da Mali ta shiga a yau ba wai lamari ne na yau ba, tsohon lamari ne wanda ba za ka fahimce shi ba dole sai ka koma baya ka fahimci tarihin mulkin mallaka da yadda Turawa suka mallaki musamman yammacin Afirka. Wannan shi zai baka dama ka fahimci mahimmancin ƙasar Mali a tarihance, a addinance da kuma tasirin da take da shi a tattalin arziki, arzikin zinare. To waɗannan turako guda uku a kansu ne aka gina ƙasar Mali, kuma wannan shi ne yana so ya yi tasiri alaƙan Mali da ƙasan Faransa da ta mata mulkin mallaka. Sakamakon waɗannan abubuwa shi ya sa Turawa suka sa ido. Ai yau shekara kusan 22 kenan zuwa 23, kusan duk ƙasashen Turawa na yammaci da Amerika suka yi gungu suka kawo sojojinsu aka girke a Mali da cewa za a yaƙi 'yan tawaye da 'yan ta'adda.
Yau sama da makonni 2 kenan da suka yi wa babban birnin Timbuktu ƙawanya, babu shiga ba fita, mutanen ciki kuma babu abinci, kuma babu mai kai musu ɗauki.
Da mamaki yadda wannan rikicin ya tsananta a ƙasar Mali har ta kai 'yan ta'adda sun zo suna ƙoƙarin raba ƙasan gida biyu. Birni mai tsohon tarihi na Timbuktu yanzu zancen da ake yana hannun waɗannan 'yan tawayen, a lokacin da gwamnatin ƙasan take ƙoƙari ta mara ma ƙasar Nijar wajen kare gwamnatin sojoji da suka yi juyin mulki sakamakon barazanan ƙungiyar ECOWAS ta yi. To wannan al'amari yana da ban tsoro. Ga matsalolin da yake ya kamata a fuskanta ba za a fuskanta ba. Ai kaman ƙasan da take maganan za ta jagoranci ECOWAS ne a je a kai farmaki. Ai an ce mai bunu a gindinsa ba zai kai gudunmuwan kashe gobara ba.
Anya wannan ba barazana ba ce ga ƙasar baki ɗaya?
Wannan ai ya wuce barazana ga ƙasar Mali. Wannan barazana ce ga yammacin Afirka. Kuma kasancewar Mali tana kusa da arewacin Afirka, kaga idan wannan abin ya ci gaba zai ci Mauritania, ya ci Algeria, ya ci Tunisia. Dama mu duk abin da ake a Mali kusan shine ake a Maiduguri, kusan shine ake a Yobe, kusan shine ake yi a yanzu a Katsina.
To Dakta, ina mafita kenan?
Mafita shine ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka, ECOWAS, ita ya kamata a ce ta fitar da tsari. Ƙalubale ne ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yake jagorantar wannan ƙungiyar. Yanzu ya kamata ya fitar da tsare-tsare wanda zai ƙara bashi mutunci, ya ƙara bashi daraja, ya ƙara fito da Najeriya, kuma Najeriya ta ƙara tasiri a yammacin Afirka, a Afirka da kuma siyasan duniya gaba ɗaya. Kamata a ce waɗannan matsalolin da ke fuskantan yammacin Afirka suke mana barazana, suka hana zaman lafiya, suka gurgunta tattalin arziki, suka ƙara jefa jama'a cikin talauci da halin wayo Allah. Kamata ya a ce yadda za a sarrafa wannan ya maganin talauci, rashin aikin yi, rashin zaman lafiya, rashin tsaro. Ta nan ne ƙungiyar BRICS take da muhimmanci.
Dr. El Harun Muhammad, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.